Maɗaukakin sarki ya tsare don sun san haɗari. Wannan tassa Abdullahi, shi ma ɗan ɗan Abdullahi ɗin ɗan Salul, haka suke. Shi munafikin suna ne Abdullahi, ɗa ne ma Abdullahi. Wannan munafici ya bayyana ga baba ne, ya zo ya yi wata magana banza game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nuna cewa shi shine mai daraja, annabi da sahabbai ne su ne kaskantattu marasa daraja. Ya zo da ya yi tsegumi shi da wasu wani yaƙi da aka ya ce to haka abin ke tafiya yanzu. Aka ce an je yaƙi, sai wani misunderstanding ya faru a wajen wani zama tsakanin sahabin Makka da sahabin Madina. Sai sahabin Makka ya taɓi ɗan Madina ne, sai aka ware ka sai ne mutane kawai. Sai wannan ɓangare suka yi kira, ya ku ‘yan Madina, ma'ana a haɗu da nasu. Su ma ga ɓangare aka yi kira, ya ku ‘yan Makka, a haɗu nasu, kaga za a ja daga. Na bai ce a'a, ina cikin ku tun yanzu za ku rinka da'awa ta jahiliya, kowa ya kira kabila su da gari a ware, mutum na shi kabila kaza ne, a zo a haɗe a ɗan kabila kaza ko ‘yan gari kaza ko unguwa kaza su haɗu kaza. Ya ce kai ya sake shi. Shi ne Abdullahi ba munafiki ne, ba da gaske shi ba da sai ga yau ba ya ɗan samu ɗan. Sai ya ce ma ‘yan Madina, ya ce to kun ji irin ta ko? Kun ga abu na farko shi an matsala, ka ci da kare ya koshi ya ci ka. Sai ya ce to kun ji irin ta ko? Ya ce to tun da haka ne, lallai da in raja ana ilin Madina la yukhrijanna al-a'azzu minha asal. Ya ce to in kuma gida Madina, mai matsayi mai daraja zai fitar da kaskantacce cikin ta. Yana nufin shi daman shi a zaune lafiya da mutane, shi ake nufin a ba sarauta. Tun da haka ne, mutanen annabi da ya fito da su daga Makka suna taɓa mutanen su, to da an koma Madina shi da aka daraja zai fitar da masu zai kore shi. Ya ji abin ko? Da ne sai ya ci labari ya kawo gare shi, shi musulunci ke gaske. Sai ya ƙyale. Sai da an ka dawo ana tafi a zo shiga garin Madina, sai ya tare hanya, ya zara takobi ne cikin ko ya biya wuce, ya ce ma baba ne, wanga munafiki ya ce ba aka shiga Madina sai mai matsayi mai daraja ya yi ma izini ka shiga, sannan wala za ka shiga. Ka ji rijalu ko mazan ƙwarai ke mai baba ne da ya haifa zara takobi ya ce wala makanuka ka tsaya ce da kake. Baban wani mafarki ya kai ko ido biyu wai ka zai ce ƙwarai, in kana musu ka to Allah zan je da kai. Yace sai mai daraja mai matsayi sai ya shige ta. Kaga wannan kalma ta mai cince munafici. Kana musulmi, kana musulunci musulmi, ka sauƙi annabi ka ce kaskantacce ne, ha munafiki kake wallahi. Don haka mu kiyaye Allah da annabi da addinin musulunci, shari'o'i su ba su ko to ba shi gare ka yana addini yana suna ba kai, kakka kuskura wani harka addini ka ce bai wallahi ko ga biyu ne wani musulmi ka kafirta wallahi. Kakka kuskura a ustazu wanga wannan so wallahi ka kafirta. Ka faɗa ma duk malamin da ka sani duniya, wallahi ka kafirta. Sai dai ka sake kalmar shahada a sake yau a ɗauka daga farko an wuce. Ko ka gama ta wuce cikin hijabi ka kasance ninja ne kai da ganan ka kafirta an kare. Ka ji abin da ɗaya ka san munafici na da haɗari, kuma ka ga yadda su sahabban suke tsaye kif dangane da matsalar munafici da koran munafici da munafikai cikin su. Ɗa ne ya yi tsaye ce ba ka shiga sai mai daraja shi. Annabi ya tsaya baya a wannan dawo da wani lokaci yana haka, shi ke tsaye bayan kowa, saboda wanda ya gaji da wanda dabba ta samu matsala da wasu kayayyaki da aka yi suwa, annabi sai ya biyo. Wani lokaci sai ya waɗanta wasu, sai ya yi ko ya tsaya tsakiya, ya kai haka. Ko da annabi ya iso, ga Abdullahi ɗa da Abdullahi uba, Abdullahi mumini da Abdullahi kafiri, ga su kica-kica. Ɗaya ya zara takobi ya ce uba ba shi gani, uba na sai yana kallon iko. Ya ce ma Abdullahi shi ɗan shi a riƙe da takobi, ga ɗa riƙe da takobi ya yi balance, ga uba sai ya ci. Sai ya yi ma ɗan muminin magana, ya ce me ya faru? Ya ce za mu zo Allah wanga kaskantacce Wala bai shiga Madina sai kai mai daraja in kayi mai izini Allah sannan ya shiga. Subhanallah. Manzo Allah sai ya tuna abin da ya faru. Kuma an yi wahayi, ayoyi su suka gani. Sai manzo Allah ya ce, kai haƙuri, ƙyale shi. Ƙyale shi ce, na Abdullahi ya kira mu ne Allah ya ce shi. Sannan ɗa ne ya mai da takobi ne cikin kuɗi. Ya ce, to, idan just yanzu kan tun da nan da ya mai izini shi. Sai uban ya wuce. To kai wannan zai munafici? Baya munafici. Wanga ɗa bai munafici. Addini ya kai kai da mata. Kai ko yanzu baka yi ɗanka na mare sai a hana bakin manzon Allah. Ya auta, ɗiyarka, ya auta ta ƙarshe ta hana ma bin sunna. Ka sani munafiki bai ba saka ba musulunci. Ka sani. Don wannan ɗan naka bai sai hana zuwa ofis. Bai sai hana maka je gona ba. Wannan ɗiyar ba ta isa ta hana ma ita kan da siyasa. Bai ta tabbas sai ta hana ma kai kiwon kajin turawa da kake kiwo. Amma addini da yake daman ƙarya ne don kana cikin iyayenka da kakanni da ƙasar Sokoto ne, bai yiwuwa ka sha ruwa babu shi, shi yasa kake yi ne, sai da ya ka ta hana ma sunna. Sai har fito. Allah madaukakin sarki ya tsare. Na biyu, bayan an shiga garin Madina, sai kuma labari jita-jita ta zo ma Abdullahi cewa ba shi Abdullahi mumini ne, cewa manzon Allah zai sa a kashe uban Abdullahi kafiri munafiki. Sai samu manzon Allah. Ya ce manzon Allah ya ce, na ji labarin za ka sa a kashe babana. Ya ce mai to kar ka sa kowa, ni ka yi min izini, wallahi zan zama da kai. Ba wai kashe shi ba, kai gaba ɗaya su tun zai raba jiki ne da kai, ya ce wallahi zan kawo ma kai. Kar ka sa wani cikin sahabbai ya taɓa shi. Ya ce kaga sahabbai ɗan Madina nan, mu ɗan Madina muke. Ya ce kaga duk sahabban Madina, ya ce duk sun sani. Ba wanda ya fi da kyautata ma uba ne cikin su, sun sani. To amma ban son wani ya taɓa shi cikin su, domin duk wanda ya kashe babana ba da mutuwa da shi. Kuma idanuna ba za su haɗu da shi ba a ce ga makashin ubana ya kare shi, ce manzo Allah ba haƙuri sai na kashe shi. Ya ce to bai yiwuwa da nan in kashi mumini ta dalilin kafiri babana. Kana kana shiriri ta. Ina magana tauhidi da kiya kai ta gudu kamar kura ta bi ka tafi za ka tsaya za a cin mashi. Wala ka tsaya. A kamar magana su. Ka ji rijal. Ya ce mai to hankali na bai to da in kashe musulmi mumini akan ya kashe kafiri, ya ce zan shiga wuta, Allah zai sa wuta. Ya ce to ka a ba kowa kwangilan ba wani, ni ka yi min izini zan kawo kan shi. In na yi wannan kaga ba wani mumini ko na tuba babana ya mutu ni na kasai an kare. Manzo Allah ya ce a Allah ba haka ba ne, jita jita ce. Ya ce za mu ci gaba da kyautata ma babanka saboda mu alaƙar mu da kai har ya zuwa lokacin da Allah ya yi al'amarin shi. Sai ce manzo Allah to shi sai ta kai shi. Kaji Allah madaukakin sarki ya sani. Shi yasa ka je ana kiran su Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Allah ba ƙaramin aiki ba. Mu ko yanzu aboki ne majalisa ba wurin labari giba an yi banci kallon matan mutane da mutane. Akan kar mutum ya kasa zama wurin bai iya riƙe da addini. To in ya gebe ya sa tufafin da shari'a ta ce a sa ya yi kaza ya kaza da an kira sallah zai tashi masallaci, wannan majalisar ba a zama da shi. Don haka bai bin wannan, bai bin annabi. Ya so ya zauna majalisar ɗan iska inda ake giba da annabimanci da kallon mata da ɗayan mutane. Ka sani, ka san musulunci kai, rubabbe musuluncin ka ya faci ya yi gaba. A magana faci ba teku musuluncin ka ya yi gaba. Aboki wurin zama da ake sa wai ba za ka ga annabi ba don kar ka kasa zama wurin zama.